Ina so in gabatar muku da GSS Mai Kwatashi. Wannan makarantar tana ɗaya daga cikin makarantun farko da aka buɗe a cikin birnin Kano a Sabon Gari, kuma ta yaye manya-manyan sanannun ɗalibai masu yawa. Ga admin block da library da kuma ofishin vice principal. Principal, shugaban makaranta, ga ofishinsa nan. Yau sunanka?
Safiyanu Ali.
Me kake ana?
Ni ne securitin wannan makaranta na rana amma.
Security rana?
Eh, da rana ba.
Yanzu akwai abin karewa a wannan makarantar?
Eh, akwai abin karewa gaskiya.
Menene?
Kamar ofishin principal haka zuwa nan wannan kwanuka na saman nan zuwa
Kwanukan sama, kamar ya kwanukan sama?
Irin wannan langa-langa kwano.
Eh.
Zuwa wannan kuma ɗakin da ɗalibai suke jarraba suke karatu a wannan waje.
Yanzu ana amfani da wannan makaranta?
Eh, ana amfani, amma iya wannan class class ne.
Yara suna zuwa?
Eh, suna zuwa.
Principal fa yana zuwa?
Yana zuwa.
Yau ya zo?
Ɗazu ma ya zo.
To, yanzu yana ina?
Ya fita.
Ga physics lab. Physics lab ya kai physics lab na zamani. Chemistry lab. Jama'a, wannan makarantar fa a halin yanzu fa haka da nake gaya muku WAEC center ce. Ana zuwa ana yin WAEC a nan wajen. Nan wajen da yana daga cikin junior session, amma tun da aka canza tsarin primary, yanzu nan wajen ya zama babu kowa. Saboda haka a hankali yau da gobe yara suna shigowa, wannan ya ɓalli rufi, wannan ya ɓalli katako, wannan ya ɓalli window. Yau da gobe gashi nan kun ga wajen ya riga ya zama gawa. Ga wani can ya yi kashi a ciki. Sannan daga nan GSS Mai Kwatashi ga automatic gate nan da zai shigo da kai primary school ɗan Mai Kwatashi. Bari mu ga yadda halin da primary school ɗin yake ciki. Can ga GSS Mai Kwatashi, nan kuma ga primary school ɗin nan. Amma sai dai kuma idan kuka lura za ku ga kamar babu ajujuwa. Saboda me? Saboda can inda kuka ga jama'a can an rurrushe ajujuwan. An rurrushe ajujuwan saboda me? Saboda ana so a sai da filin. Shine ake tattasa ajujuwan. An wulaƙanta ilimi, an ci zarafin ilimi a nan wajen. Ban taɓa ganin abu irin wannan ba. Saboda haka abin da mutum zai yi la'akari da shi shine ganin irin waɗannan gine-ginen, wannan fili a tsakiyar Kano, a tsakiyar Sabon Gari, yana da matuƙar daraja, biliyoyin nerori ne, shi yasa ake bi ta hanyoyi daban-daban domin a ga an sai da shi. Akwai wani tsohon gwamna wanda sai da ya karɓi cin hanci na wajen naira miliyan 400 domin a sai da wannan wajen. Amma da gwamnatinsa ta ƙare, haka ya ɗauki wannan kuɗin ya dawo da shi. Duk da haka ba a bar wannan waje ba, ga shi nan ana nema a ci gaba da rakwarkwasar ilimi, shine ake sai da wajen. Ga mutane can kuna gani, ga su nan yara ne can masu ɗiban rodi, masu ƙone-ƙone, masu wane ne, da abin da ransu yake so suke yi kenan. Kuma a haka fa nan wajen makaranta ce da ake amfani da ita har yanzu, ɗalibai suna shiga yau da kullum. Kun gani ga wasu ma'aikatan nan. Ina za ku je? Me za ku yi a makarantar? Karatu? A ina makarantar taku take? Malam Adamu? Me yasa kuke biyowa ta cikin nan ba za ku bi ta kan titi ba? To shi kenan. A ina kuke kashi? Kun tabbatar? To shi kenan. Mun shiga Mai Kwatashi Boys, mun shiga Zawa'i, yanzu bari mu leƙa girls ɗin mu ga wace irin waina ake toyawa. Jama'a, barka da zuwa Mai Kwatashi Girls. Bari mu leƙa ajin farko. An kuma ragowar ajujuwan nan duk kusan haka suke. Ga kwanukan nan kamar an jefa bam a Gaza. Wa a halin yanzu wannan makarantar
Akwai ajujuwan nan na Nan ma ana aka an yi jarabawa WAEC a nan.
yanzu ana karatu a cikin nan? Ana aka yi WAEC?
Ana aka yi WAEC.
Wannan gidan tururuwa ne kwami?
Gidan tururuwa ne. A gafiya ce.
Gafiya.
Gafiya ne.
Kuma ga warin kashi ne.
Eh, kabi gafiya ne. Duk kashi ne.
Sannan kuma a yi karatu.
A yi karatu yi wallahi. Duk kashi ake a baya.
Ga latest 17/7/2025. 17/7/2025.
An yi karatu ne, an karanta end of third term exam.
Term exams.
Define human right. Shi kuma wannan ajin, wato abin burgewa shine kowane aji da shi kuma irin bala'in da ya same shi. Na ɗauka na ga matattun ajujuwa, ashe ban ga komai ba. Kuma fa wannan ajin fa a halin yanzu, kalli date ɗin, 17 ga wata sai da aka yi karatu. Ga kuma convertible aji a nan. Ga office ɗin principal, principal's office. Ga ƙofarsa nan, ga kujera wannan. Ok, nan vice principal ne. Bari mu ga office ɗin principal yadda yake. A ba san a nan principal yake karatu. Ga male staff room nan, nan shine ofishin malamai maza. A nan suke zama suke aikinsu. Kuma a halin yanzu suna amfani da wannan wajen.
Har gobe.
Ga su timetable nan da su duty roster da duk wasu abubuwa na amfanin yau da kullum.
Ga latest date.
Ga latest date. A nan ake haɗa jarabawa, exam office kenan. A nan exam officer yake nasa aikin. Sai kuma ga biology lab nan. Ya kake ji in ka ga makarantar nan?
Ina bakin ciki sosai kuwa, irin lalacewa da makarantar nan ya yi. Saboda sanda muka yi wannan makarantar ba haka take ba. Kuma abun haushi na, abun da yake sa ina bakin ciki sosai, mukullin makarantar nan a hannuna take. Ni nake buɗe makaranta idan aka tashi daga makaranta, ina dawowa in rufe makaranta gaba ɗaya, kuma ina timekeeper. Kuma ko chalk ɗaya, ko one piece of chalk, tun da na riƙe makullin makarantar nan ba taɓa nema ba. Malam tsohon principal namu, Malam Aminu Haladu, yana nan da ransa, he can testify to that.
A tunaninka me yasa makarantar ta zama haka?
Abun da ya sa makarantar ya zama haka, negligence ne na gwamnati.
Sakaci.
Sakaci na gwamnati shi sa ta zama haka.
Me kake gani zai samu makarantar nan gaba?
A idan ba ɗau mataki an yi abun da ya kamata a yi ba, gaba ɗaya sai dai mu wayi gari ma mu ga nan ya zama gidaje na haya, ba makaranta.
To ta ya za zama gidajen haya in ba an sai da wajen ba?
To ai tun da kamar akwai wanda suke da interest ga an sai da gurin.
Su waye?
To ai sun san kansu, manja ne, sun san kansu. Ni ba zan iya gane su ba, amma in ba interest ba ne, ya za a yi a bar makaranta a cikin birnin Kano, a Fagge Local Government, inda yake da kabilu sosai, ta haɗa kan 'yan Najeriya, a ce an bar makaranta ta koma haka? Ai akwai ayan tambaya a ciki.
Talk Showroom ta interview da ita, ta faɗi irin damuwoyinta da take ɗauke da su. To ni gaskiya ba kuɗi zan ɗauka na baki ba, 'yar uwa Ummi Nuhu. Abin da zan iya baki shine, ina wato kasuwanci, business na product na garin ɗan wake, garin alkama da kuma garin masara. Saboda haka, in kina buƙata, kina da ra'ayin yin kasuwanci irin wannan, insha Allah ta'ala zan baki wato katan-katan na kaya na kyauta, ki sai ki fara business ɗin. Kuma insha Allah ni da kaina zan miki talla, in sa number wayan ki, duk wanda yake buƙata ya dinga siya, ya dinga zuwa gurin ki yana siya. Yawwa, kayan da zan baki na farko, zan baki garin ɗan wake katan-katan guda uku, buhu uku kenan. Sannan zan baki garin alkama shi ma katan katan buhu uku kenan. Zan baki garin masara shi ma katan uku. Sai kuma garin sabaya shi kuma zan baki katan biyu. Wannan kuɗi ne mai yawa gaskiya. So maimakon na ɗauki kuɗi na baki, na gwammace in ɗauki wannan kamar jari kenan na baki, kuma kyauta na baki, ba za ki biya ni ba. In ya so idan kayan kika fara kasuwanci, insha Allah in sun ƙare za ki iya nema na, sai ki fara siyan kayan a guri na. Kin fahimce ni? Kin ga da farko na baki jari kyauta, kin samu jarin kanki, kin samu riba, sannan abin da kika siyar da kayan ki zaki iya zuwa kuma ki ci gaba da siyan kayan a guri na in kina buƙata kenan. Idan kuma baki buƙata, zaki iya switching ki koma wani business din. Allah dai ya sa mana albarka a kasuwancin mu. Saboda haka ni shi wannan shine taimakon da zan iya yi. Allah Ubangiji ya sa kuma mi dan Allah, Allah kuma ya sa mana a mizani baki ɗaya. Allah ya fidda mu daga cikin kunci da takaici.
Da ƙangin rayuwa cikin ikonsa da rahmarsa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tashi, a tashi, a tashi, a tashi, ina kuma fata alkhairi.
Mu addu'ar mu, duk wanda ya rufe boda, Allah ka rufe ƙohohin rahama gare shi. Da addu'ar mu. Yadda ya rufe boda ba yawa mutane rahama ba, kai ma Allah ka rufe taka boda gare shi. Boda ta rahama Allah ka rufe ta. Kai, akwai ban kunya duniya kamar a ce mutum ya mutu an hito an yi rami. Lokacin malamai na murnar mutu, to in yayi, ka taɓa ganin mutumin kirki ya mutu an yi rami? Yan kai magana, ai wallahi ba yan shi'a ɗaya ba ne, wallahi har da ahli sunna. Ahli sunna da na yi murna sun kuma yan shi'a da na yi murna yawa. Kaji ba wajen yan shi'a, in kuma yan shi'a ne to a sa su Bello ya ciki. To Allah ya shirya da mu. Don haka duk wanda bai so a yi rali in ya mutu ya zo ya yi abin ƙwarai. Ai haka ake wa shugabanni saboda na baya zan darasi ga na baya, a tanna tsakkuwa don aya ta ji tsoro. Amma mutum ya zo ya zalunci mutane kuma na da gangan, zalunci na da gangan, ya mutu a kama kuka da ina mi an kai mana na kuka da za mu yi kuka ko bakin ciki? Mi an kai mana? Me an kai mana na kuka ko bakin ciki? Ha? Allah ka bari yawa. Don haka Tinubu, ka kalli Buhari ka ga wanda an kai mai, ka ga wanda an kai rali, in ka mutu kai ke haka. In ka mutu waɗancan in yara sun kai, to mu har mu mutuwa za mu yi da gangunan mu muna kiɗi. In baka gyara ba, yi ƙoƙari ka gyara na abin da ya rage ba, yi ƙoƙari ka gyara. Kuma ko ba don Allah ba, ko don 2027. In ba haka ba ko wallahi da fushin wancan da naka duk gamewa za a iya sauka bisa gare ka 2027. Wanda bai faɗa ma haka bai faɗa ba gaskiya ba. Amma Allah ya kai mu. Kun ji. To Allah ya shirya da mu. To ina yake? Mu addu'ar mu, duk wanda ya rufe boda, Allah ka rufe ƙohohin rahama gare shi. Da addu'ar mu. Yadda ya rufe boda ba yawa mutane rahama ba, kai ma Allah ka rufe taka boda gare shi. Boda ta rahama Allah ka rufe ta. Ba mu tafi. To sai ina. Tinubu, in iya ka taushe su, dama kunyar Buhari ta yasa ka ƙyale su, ai ko? Buhari ya mutu. In kowa bai tabbatar da mutuwar Buhari ba, kai Tinubu ka tabbatar da Buhari ya mutu. Don gaba gare ka an ka ɗauko shi an ka sa cikin kabari, ka yi tagumi haka ka saki haka ta. A tabbatar da Buhari ya mutu. To kuma dukiyar nan tamu da sun kasa ta, ita ta annan sun fito da ita za su yaƙakka. Ka wa kanka ƙiyamun laila, ka tabbatar da ka taushe su, ka amso mana dukiyar mu. Kaji, kai ma wanda ka sata wanda zai biya baya taushe kai, amso mana abin mu. Allah ya shirya da mu. Akwai wani gwamnan soja da an kai nan Sokoto. Ba labari an ka ba, ba gaba gare mu ya faru na 'yan shekarun baya. Ya yi gwamnan soja, ya ɗebi dukiyar al'umma kamar yadda an ka saba. Yau gobe, yau gobe yana karatu, sai karatu ya shige. Ya ji duk abin da an ka, manzon Allah ya ce al-mihyatu wa ma fawqaha. Menene mihyat? Allura. Kun san allura wadda ake ɗinki ko? Wace irin allura? Ina irin yan ƙaramar alluran nan da masu ɗinkin hula ke amma wadda ake kira dunas. Wadda duk cikin allurai ta fi kowa zama yan ƙarama, to ita ce mihyat. Manzon Allah ya ce wallahi da bakinta da abin da a samanta, wallahi duk wanda ya ɗauki wani abu sai ya zo da shi. Wa man yaglul yati bima galla yawmal qiyama, ayar Qur'ani ce. Duk wanda ya ci gululi, gululi shine ɗaukar wani abu cikin dukiyar baitul mali, cikin dukiyar musulmi. Ka akwai ban mamaki jama'a. Jama'a, duk duniya akwai mutuwa irin mutuwa wurin jihadi na fi sabilillahi? Kuma ko jihadi bayan manzon Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tiryan tiryan a ce wurin jihadi, ba Yahudi ya halba kibiya, kana bayan manzon Allah kibiya ta same ka mutu. Duk duniya akwai sa'an mutuwa irin ta? To wani ne an zo wurin jihadi yana tare da manzon Allah fa. Cikin abin da an ka samu akwai wata riga, wata taguwa haka, riga ba babbar riga ba, ɗan riga dai haka, mu ce taguwa. Sai ta bashi shawa, sai ya sace ta yasa cikin jikarsa. Ya yi kenan? Ya ci gololi, ya saci dukiyar baitul mal, dukiyar musulmi kafin araba.
Shikenan ana nan ana yi, sai ga kibiya from nowhere, wani ba Yahudi ya halbo, sai ga wannan bawan Allah sai ya faɗi. Sahabbai sun kace murna ta tabbata gare shi, ya yi shahada, shi kan dan aljanna ne. Manzon Allah ya ce ko alama, na gane da wata taguwa saye tana ci balbalbal cikin wuta. Sai hankalin kowa ya tashi. Ka san dai iya kashe shahada annan ko? Iya kashe, balle a ce ya yi kyakkyawan mutuwa, ya yi kyakkyawan mutuwa da ya mutu ina? Da ya yi ku faɗa mana abu guda na kyakkyawan mutuwa da aka mutuwa ta yi. Eh? Da shi da wannan bawan Allah da an bi da manzon Allah an ce wurin jihadin da kalmar Allah kuma ba Yahudi ya kashe shi, wanne ne aka yi tsammani ya kyakkyawan mutuwa? Amma manzon Allah ya ce na gane cikin wuta yana ci balbalbal, ko da an ka binciki jikka ce ga taguwar da ya sace ya koye. Taguwa wannan ku kimanta mana taguwar nan ta kai miliyan nawa? Taguwa mutum tare da manzon Allah ya fita wurin jihadi na daga kalmar Allah a kashe shi, amma taguwa ta lalata mai shahada. Ni yayi ga zahiri ba shahada ba. To taguwar nan da ya sata cikin dukiyar ganima ta lalata mai shahada, sannan ita za ta kai shi wuta. Balle wani katon banza da ko sallar kware bai yi, Fatiha kware bai iya kawowa, duk zuna su Tinubu ba su iya Fatiha ba. Wanda yake na ji an fara kama yara masu taɓa Tinubu, to mu kan daɗe an kan mana ba a san inda za a kai mu ba. Eh? Mutumin da ko Fatiha kware bai iya ba, attahiyatu wagga bai iya karanta ta daidai. A ce ya fito, ya fito kware wani gida, wani wuri ya fito kware. To ya aganga taguwa ta lalata mai shahada kuma za ta kai shi wuta. Manzon Allah ya ce wuta zaina, balle mutum ya zo ijiya na kallon ijiya ya kalle mu. Kadiba ɗayan da aka gare ni fa. Kadiba ɗayan gidan Malla Abubakar Jibril. In ka zo gidan Abubakar Jibril, an ga haka wata JSS ta. In sa ta waye an ka aza ko kan kunu, aza haka wata junior secondary school ta. Eh? Ka kalle mu, baka ga tausan mu, baka ga tausan yaran nan da abaya da almajiran da adda da mu ga kunan. Da ganin fuskokin wasu ka san akwai alamar rashin koshi ko? Eh? Ka sace mana kuɗi. Ka te ka kama gina kamfuna, a gina kamfani na, a gina hotel nan, a gina kamfani, a komi a yi. Kuma da kuɗin mu, ba kuɗin ubanka ba. Kuɗin mu ne, baka tausaya mana ba. Sannan yanzu a ce ni to in tausaya, don ni ne kowa hauka ne ka tausaya ma. Kai, kun yafe? Wala ba mu yafe ba. Faɗa musu wallahi ba mu yafe ba. Don haka Tinubu yanzu aiki ya same ka, in dai na Allah hakika an so mana dukiyarmu. Duk wanda